8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ofishin kula da basuka a Najeriya ya ce cikin watanni shidan farko da hawan sabbin gwamnoni 16 na ƙasar, sun ci bashin kusan naira biliyan 230. 'Yan majalisar dokokin Somaliya sun yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Hakanan za ku ji cewar Papa Roma ya buƙaci a samar da zaman lafiya a ƙasashen da ke fuskantar matsalolin tsaro a duniya. Ofishin kula da basuka na tarayyar Najeriya ya ce sabbin gwamnoni 16 na ƙasar sun ciwa jihohinsu rancen naira biliyan 227 tsakanin watanni 6 kacal da hawansu karagar mulki. Ga rahoton da Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana.
Binciken da jaridar Punch ta gudanar na cewa gwamnoni 16 sun ƙara yawan bashin da tun dama ake bin jihohinsu zuwa sama da naira biliyan 500 sakamakon sabon bashin kusan naira biliyan 227 da suka ciyo. Wuraren da gwamnonin suka karɓo rancen dai sun haɗa da masu ba da bashi na cikin gida da kuma na ƙetare, irin su Bankin Duniya da kuma Asusun Bada Lamuni na Duniya, wato IMF. Jihohin sun hada da Benue da Cross River da Katsina da Neja da Filato da Rivers da Zamfara da kuma babban birnin tarayya Abuja. Kuma sun ci bashin sama da naira biliyan 115 a wurin masu ba da rance na cikin gida, yayin da gwamnonin Ebonyi da Kaduna da Kano da Neja da Filato da Sokoto da Taraba da kuma Zamfara suka aro sama da naira biliyan 111 daga wurin masu ba da lamuni na ƙetare. Kamar yadda binciken ya nuna, gwamnan jihar Cross River, Bassey Otu ne ya fi kowanne cin bashin, inda tsakanin watan Yuni zuwa Disambar shekarar 2023 ya aro sama da naira biliyan 16 a cikin gida, sannan ya ci bashin kusan dala miliyan 58 daga waje.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, ta kama wata mata, Chidinma Chinyere, ɗauke da tabar wiwi da nauyinta ya haura kilo 10 a hanyarta ta tafiya birnin Doha na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A cikin sanarwar da kakakin hukumar Femi Babafemi ya fitar, ta ce jami'an su da haɗin gwiwar jami'an tsaron farin kaya DSS ne suka kamu nasarar kama matar a lokacin da ake binciken kayanta a tashar jiragen sama ta tunawa da Murtala Muhammad da ke Lagos. Hakanan hukumar ta kama wasu mutane biyu, Monday Okeke da Chikweze Emeka, a yankin Oniwaya da ke Agege da kuma Yaba, duk a birnin na Lagos, ɗauke da ƙwayoyin tramadol da kuma lita 15 na codeine. Wasu mazauna jihar, wato jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, sun fasa manyan wuraren adana kayan abinci mallakin gwamnatin jihar da ke unguwar Bayan Kara da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar, a daren rana Asabar don kwashe kayan abinci. Mutanen su da suka tunkari jami'an tsaro da aka girke a wurin domin samar da tsaro, sun kuma fasa wasu wurare na 'yan kasuwa don kwashe kayan abinci. Tun dai gwamnatin jihar ta bayyana al'amarin a matsayin wanda bai kamata ba. Babban bankin Najeriya, CBN, ya bullo da wasu tsare-tsare na tilastawa bankunan kasuwancin ƙasar da su ƙara yawan jarinsu domin ganin cewa sun tsaya da kafafunsu, matakin da ake gani wasu daga cikin bankunan ba za su kai labari ba, ganin yadda kuɗin da ake buƙata su zuba a yanzu. Nasiru Adamu Abubakar, ɗalibi mai karantar digirin digirgir kan tattalin arziki a jami'ar Sweden, ya mana ƙarin haske kan wannan mataki.
Wato gwamnati tana fama da matsalolin rashin kuɗi da kuma tattalin arziki. Idan gwamnati ta samu matsaloli, bankuna ma sun samu matsaloli kenan. To saboda kada matsalolin yayi yawa a samu guda biyu, shi yasa gwamnati ta kawo wannan matakan na cewa banki su ƙara capital base ɗinsu, ma'ana recapitalization, saboda ko da ma an samu wani shock ko kuma economic issue, abun bai zai yawa sosai ba. Wannan matakan da gwamnati ta kawo yana da abubuwa guda uku kumshe. Na farko dai zai kawo mu ce financial stability, saboda idan akwai issue na shock, tattalin arziki yana son ya karye, kaga bankuna suna da kuɗi enough a ƙasa wanda za su iya komawa su amfani da shi. Na biyu kuma shine mafi muhimmanci, a control ɗin haure-hauren Farashin kayo, shine inflation kenan. Na uku din shine a ƙara darajar naira.
Nasiru Adamu Abubakar kenan. Hukumomi a Chadi sun tabbatar da tsare hamshakin attajirin ƙasar Ibrahim Hussaini kwanaki 3 bayan ɓacewarsa da ta haifar da cece-kuce a ƙasar. Sai dai gwamnati ta tabbatar da cewar an kama shi ne bisa umarnin kotu. Iyalansa da makusantansa sun shiga fargaba sabida matakin kama shi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanarwar da ɗan uwansa Usman Hussein ya yi na kafa sabuwar ƙungiyar tawaye da nufin yakar gwamnatin riƙon ƙwaryar soji ta Muhammad Debi. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Somaliya ta yi sauye-sauye ga kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ta baiwa shugaban ƙasar ikon naɗa firaminista da kuma korarsa. An cimma wannan mataki ne bayan kaɗa ƙuri'a da aka tafka zazzafar muhawara a kanta a zauren majalisar. Usman Tinau ya duba mana lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
An yi nazari sosai akan canje-canjen wanda hukumar kula da kundin tsarin mulki mai zaman kanta ta gabatar. Hussaini Idowu, shugaban kwamitin nazarin kundin tsarin mulkin ƙasar, ya sanar da cewa za a sake duba wasu daftarin dokoki guda uku da suka shafi addini don tabbatar da daidaito da ƙa'idoji da ɗabi'un 'yan Somaliya. Wani babban sauyi shine yadda shugaban ƙasa ya samu ikon naɗa firaminista da kuma sauke shi. Kundin tsarin mulkin da aka yi wa kwaskwarima ya kuma gabatar da wa'adin shekaru 5 ga hukumomin gwamnati da kuma inganta tsarin jam'iyyu da dama. Sai dai wasu jigajigan siyasa da suka hada da tsofaffin shugaban ƙasar da shugabannin jihohi na adawa da waɗannan sauye-sauye saboda nuna damuwa kan rashin cimma matsaya. A watan Fabrairu da ya gabata, kuma kula da kundin tsarin mulki mai zaman kanta ta gabatar da gyare-gyare da suka shafi batutuwa daban-daban, ciki har da shekarun balaga ga 'yan mata da kuma laifin yawan mata kaciya, yayin da gyare-gyaren da aka amince da su za su sanya shekarun balaga 15. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi gargaɗin cewa hakan na iya ƙara haɗarin aure, musamman ga 'yan mata a ƙasar.
Mutane biyu suka mutu sannan wasu kusan 2,000 suka rasa matsugunansu bayan tashin wata gobara a mabambantan wurare har uku a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu a ƙarshen mako. Kamar yadda hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar ta sanar, ta ce a ranar Asabar ce aka samu tashin gobara biyu, sannan a safiyar jiya Lahadi aka samu tashin wata gobarar wacce hukumomin lafiya suka bayyana a matsayin annoba. Kawo yanzu dai ana nan ana ci gaba da gudanar da binciken musabbabin tashin ita wannan gobara.
RFI.
To, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban mazhabar, wato mazhabar Katolika ta duniya, Paparoma Francis, ya buƙaci al'umma su kaucewa yin amfani da makamai da runguman tsarin zaman lafiya da salama don kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da ake fuskanta, a saƙon da ya miƙa na bikin Easter a jiya Lahadi. Michael Kuduson na ɗauke da cigaban labarin.
A jawabin da ya saba gabatarwa duk shekara, Francis ya caccaki yaƙi, yana mai nuni da halin tashin hankali da ake ciki a Ukraine, Gaza, Sudan, Myanmar da kuma sauran sassan duniya. Ya sabunta buƙatar tsagaita wuta a Gaza, yana mai kira a isar da kayan agaji ga yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita tare da sakin waɗanda Hamas ke garkuwa da su, yana mai cewa fararen hula sun kai makura wajen juriya, inda ya koka da tasirin yaƙin akan ƙananan yara. Papa Roman ya kuma yi tayin musanyar fursunoni a tsakanin Rasha da Ukraine a yayin da aka shiga shekara ta uku a yaƙin da suke gwabzawa. Sujadan sanya albarka ga duniya da Papa Roman mai shekaru 87 ya gabatar a gaban mabiya 60,000 da suka hallara a dandalin St. Peters a birnin Vatican ya kawar da fargabar da ake a game da lafiyar jagoran na Katolika a duniya. Ana bikin Ista ne don tunawa da tashin Yesu Almasihu daga matattu, kuma shi ke alamta shiga mako mai tsarki, wani lokaci mai mahimmanci a cikin kalandar mazhabar Katolika mai mabiya biliyan 1 da miliyan 300 a faɗin duniya.
Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun janye motoci da kuma tankokin yaƙin su daga haraba asibitin Alshifa da suka yi wa ƙawanya a cikin kwanakin da suka gabata. Babbar jam'iyyar adawar Turkiya ta samu nasara a biranen Istanbul da kuma Ankara a zaɓukan ƙananan hukumomin da aka wato da ke zaman babban ƙalubale ga shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan. A lokacin da Erdogan ke yi wa magoya bayansa jawabi a shalkwatar jam'iyyar, ya yi alkawarin mutunta sakamakon zaɓen.